8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Sarakunan gargajiyan da suka fito daga ƙasashen yankin tafkin Chadi sun gudanar da taro kan matsalolin da yankin ke fama da su gabanin taron gwamnoninsu. A yau ne kwamitin tsaro na ƙungiyar AU zai gudanar da taro kan rikicin Congo. Hakanan za ku ji cewar Hamas ta tabbatarwa Isra'ila mutuwan takwas daga cikin sojojinta 26 da suke hannunta. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gabanin taron gwamnonin jihohin da suke kewaye da tafkin Chadi da za a fara a gobe Laraba, a jiya, wato a jiya Litinin, sarakunan gargajiyan da suka fito daga yankin sun gudanar da taron su a Maiduguri da zummar tattauna batutuwan da suka dame su don miƙa gwamnoninsu. Wakilinmu na Maiduguri, Bilyamin Yusuf, na ɗauke da ƙarshen bayanin.
Taron ya samu halartar sarakuna daga Najeriya mai masaukin baki da ƙasar Chadi da kuma Jamhuriyar Kamaru da Nijar. Sarakunan sun nemi a samar da majalisa ta sarakuna wacce za ta haɗa kansu domin tattaunawa da kuma sanar da hukumomin hanyoyin da za a bi domin magance matsalolin da take addabar wannan yankin. Sarkin Fika Alhaji Muhammad Abali Ibn Idrisa shine shugaban majalisar sarakuna da jihar Yobe kuma wanda ya jagoranci tawagar sarakunan.
Ya kamata da federal government ta shiga ciki, ko wani department za a samu da za mu samu a ciki dinga ba shawara a gwamnati ba tare da jin tsoron wani siyasa ba ko wani abu. Inda za a iya samu a ƙarƙafa wannan zumunci da muke ciki, in abu ya taso za a iya magana.
Shi ma Sultan na Jamaina Alhaji Muhammad Kacalla Kasim ga abin da yake cewa.
So mu muke da haki mu fito mu faɗa musu akan cewa wannan abin da ake yi ba daidai bane ba, saboda mun taso mun ga iyayenmu suna zaune lafiya lau da kowa da kowa. So shi yasa muka ce ya kamata traditional rulers to participate, su faɗi contribution ɗinsu.
Babban sakataren hukumar kula da gabar tafkin Chadi, Ambassador Nuhu Sunusi, ya ce za su miƙa shawarin da sarakunan suka bayar da gwamnoni yankin domin ɗaukar matakai.
Za su samu fahimta tsakanin su, abin da ake nema kenan. Sannan kuma za su ba da shawara, duk abin da suka tattauna za su rubuta. In muka zo mitin na gwamnoni, za su zo su faɗa musu abin da suka tattauna domin su kuma sai a ɗauki mataki daga nan.
Wannan taro na zuwa ne kwana 2 kafin babban taron gwamnonin ƙasashen da ke bakin gabar tafkin Chadi, wadda zai mayar da hankali kan magance matsalolin ɗaukaka dangantaka tsakanin ƙasashen domin wanzar da zaman lafiya. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Ministan jin kai na Najeriya Nentawe Yilwatda ya zargi cewa ya zuwa yanzu gwamnonin ƙasar suna ƙoƙarin sauya sunayen talakawa da gwamnatin tarayyar ƙasar ke shirin rabawa kuɗaɗen tallafi domin rage musu raɗaɗin rayuwa. Ministan ya bayyana cewa gwamnonin sun tashi tsaye domin ganin an kauce hanya wajen sanya mutanen da za su amfana da kuɗaɗen saboda dalilai na siyasa. Yilwatda ya bayyana cewar suna nan suna wato suna aikin raba kuɗaɗen ne tare da Bankin Duniya kuma da wasu ƙungiyoyin fararen hula don za su tabbatar da gaskiya wajen aikin rabon. Ministocin ƙasashen wajen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun gudanar da wani taro a Wagadugu a ƙarshen mako a ci gaba da aniyar su ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS kafin wa'adin rana 29 ga wannan wata da muke ciki, kamar yadda suka sanar a baya. Tsohon jakadan Najeriya, Ambasada Ibrahim Dahiru, ya mana tsokaci a kai.
Ba su da niyyar su sake dawowa ƙungiyar ECOWAS. Abin da ya nuna kuma shine tunda suna da passport na wa'annan ƙasashen uku, ya nuna in za su je duk wani ƙasa sai sun samu visa. Abin da zai kawo shine kasuwanci zai durkushe tsakanin wa'annan ƙasashen. Talauci zai ƙaru, daga ƙarshe za su yi nadama saboda dukansu ba su da wurin teku. Kayan da za su shigo sai sun shigo da su ta cikin ƙasashen ECOWAS, ko Benin Republic, ko Togo, ko Ghana, ko Senegal, ko Nigeria.
Tsohon jakadan Najeriya Ibrahim Dahiru kenan. To, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Chadi ta tsaida ranar 25 ga watan Fabrairu mai zuwa a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen sanatoci don mai da ƙasar kacokam kan turbar dimokuraɗiyya tun bayan mutuwar shugaban ƙasar Idris Deby Itno a watan Afrilun shekarar 2021. Shugaban hukumar zaɓen ƙasar Ahmad ne dai ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar.
To a ƙasar Kamaru kuwa, ƙasa da wata 10 da suka yi saura a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar, majalisar sarakuna ta ƙasar ta goyi bayan takarar da shugaban ƙasar Paul Biya ke mai shekaru 92 a zaɓen na watan Oktoba da za a gudanar. A cewar wasu majiyoyi daga ma'aikatar kula da yankuna, sarakunan gargajiya 300 daga yankuna huɗu na ƙasar ne suka miƙa bayar tasu. Kadda a sha'afa, ana tare da sashen Hausa ne na Radio France International. Mazauna birnin Goma, birni mafi girma a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, sun waye garin jiya Litinin cikin firgici da rudani kan kowane ne ke da ikon birnin bayan da ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ruwan da ke marawa baya da ya ikirarin karɓe birnin sakamakon rincaɓewar da rikici tsakaninsu da dakarun Congo ya yi a cikin 'yan kwanakin nan. An yi ta jin ƙararrakin harbe-harbe da fashe-fashe a cikin dare kafin daga bisani a ga gwamman mutane sanye da kakin soji suna tattaki a sassan birnin. Gade abin da wani matashi mazaunin birnin na Goma ke cewa.
Kamar yau ɗin nan abin da ya kasance kenan, kowa a tsorace yake, kuma abin da muke ji shine kawai tashe-tashen bama-bamai. Ba mu san ko daga ina ba ne, amma da ji daga nesa ne. Fargaba ta mamaye birnin, kowa na zaune a gida, kuma ba wanda ya san takamaiman abin da ke faruwa. Ana ta fargaba. Yau kwana dan uku kenan babu wutar lantarki ko ruwa, kuma a nan makwabta muna kintsa kanmu. Mahaifina yana da injin bada lantarki, shine abin da ke baiwa gidanmu wuta. Makwabta na zuwa don cajin wayoyinsu, kuma babu ruwa.
Wani matashi mazaunin birnin Goma kenan. A yau ne kwamitin tsaro na ƙungiyar tarayyar Afirka AU za a gudanar da taron tattauna batun rikicin da ke faruwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Kakakin ƙungiyar ne dai ya bayyana haka, inda ya ce za su gudanar da taron gaggawa ne da tsakar ranar yau Talata. Sudan ta Kudu ta ɗage dokar hana fitar dare da aka sanya a farkon wannan watan bayan wata zanga-zangar ƙin jinin Sudan da aka gudanar a Juba, babban birnin ƙasar, da ta rikice zuwa wato kuntuga sata da kuma asarar rayuka. To labaran da yana zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hannayen jarin wasu daga cikin manyan kamfanonin fasahar kere-kere sun rikito a kasuwar hada-hadar hannaye a jiya sakamakon yadda wani kamfani ɗan ƙasar China ya fara yunƙurin mamaye kasuwar da suke jagoranta a baya ta fasahar nan da ake kimtsawa na'urar fasahar ɗan adam wato AI. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Fitattun kamfanonin fasahar AI ɗin da suka ji jiki sun haɗa da S&P 500 da hannun jarinsa ya yi ƙasa da kashi 1.9, sai Nvidia da nasa ya yi ƙasa da kashi 17.6, wanda ya shafi kamfanin Nasdaq shi ma da hannun jarinsa ya yi ƙasa da kashi 3.3. Hakanan hada-hadar hannayen jarin kamfanonin da ba su da alaƙa da fasahar na'urorin da ke da basirar AI sun ɗan samu tagomashi kaɗan, sai dai wani kamfani Dow Jones ya ci karo da koma baya da maki 58 ko kuma kashi 1 a hada-hadarsa. Sannan a safiyar jiya ne masana'antun suka samu 'yar ƙaramar riba da bata taka kara ta karya ba a sanadiyar ci da ƙarfi da suke yi a lamuran hada-hadar, saɓanin yadda fasahar zamanin ke agazawa. Koma bayan da kamfanonin hada-hadar hannayen jarin suka ci karo da ita na da nasaba ne da sanarwar da kamfanin DeepSeek na ƙasar China ya fitar na samar da tasa fasahar da za ta yi gogayya da waɗannan kamfanoni, wanda ya zame musu babbar barazana.
Ƙungiyar Hamas ta shaidawa Isra'ila cewa takwas daga cikin sojojinta 26 da ake sa ran miƙawa ƙasar domin karɓar Falasɗinawa sun mutu a lokacin da Isra'ilan ta yi ruwan wuta a Gaza. Wannan shine karo na farko da Hamas ta bayyana adadin sojojin da aka yi garkuwa da su da suka mutu. Mai magana da yawon Firaminista Benjamin Netanyahu ya ce labarin ya yi daidai da bayanan sirrin da jami'an su suka tattara. Yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla ta buƙaci sakin Yahudawa 33 a karon farko, yayin da ita kuma Isra'ilan za ta saki Falasɗinawa kusan 2,000.
Ƙarfe 8:10 kuma taken labarin wasanni kenan, inda kai tsaye muke tare da Umar Sani da ya sake dawowa.
To Kamis, sanninka da ƙoƙari.
Na.
Kamis, ka san bari mu dawo da yake wannan batun rarraba ƙungiyoyi zuwa rukunai-rukunai shine fi ɗaukar hankali.
Na.
To a wannan karan ka san gasar cin kofin Afirka na AFCON ko kan da Morocco za ta karɓi bakonci daga ranar 1 ga watan Disamban wannan shekara zuwa 18 ga watan Janairun shekarar 2026. Za a buga wasannin ne a manyan garuruwa shida na ƙasar Morocco. Garuruwan kuwa sun haɗa da Rabat da Casablanca da Marrakesh da Fes da Agadir da kuma Tanje. Wato su ne muhimman garuruwa inda aka yi maka-makan filayen wasa da za su ɗaukar nauyin wannan gasar ba.
Amma kuma kasan na Rabat ɗin sun fi yawa, filaye guda huɗu a cikin filaye tara da za a yi.
Kasan Maroko tana ɗaya daga cikin waɗanda suke da filaye ingantattu na ƙwallon ƙafa.
Na'am, ai kaga wannan dalilin ne ma yasa a shekarar 2023 ta ɗauki nauyin gasar lashe kofin duniya ta mata 'yan ƙasar shekara, da kuma a yanzu tana cikin ƙasashen da za su ɗauka nauyin gasar lashe kofin duniya ta maza ma manya
da 34. Da huɗu ba da 30 a gafarce Portugal da Spain da ita uku su uku.
wanda za a yi haka
To sannan a wannan karon na 35 da Morocco na fatan lashe kofin ta na biyu ne a tarihi, saboda rabon da Morocco ta ɗauki kofin na nahiyar Afirka tun shekara ta 1976, wato kimanin shekaru 49 kenan. Kamar yadda shi mai forar da ita wannan ƙungiyar Walid Regragui ya jaddada.
Gasa Hassan Alhassan Suleja da ya ji wannan shekarar sai ya kwatanta da nashi.
To bayan shekara guda da rabi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudiya Al-Hilal ta sanar da kawo ƙarshen kwantaragin da ke tsakaninta da zakaran ƙwallon kafa Brazil Neymar a jiya Litinin 27 ga wannan watan da muke ciki. Kasan ɗan wasan mai shekaru wato 33 a duniya a baya-bayan nan ya bayyana fatansa na barin ƙungiyar, sai dai kuma batun makudan kuɗaɗe da ke tattare da wannan kwantaragin nasa fa ya jawo tarnaki. Kasan wato ciniki ne aka yi da kuɗaɗe masu yawan gaske.
Kuɗi aka sa aka
To a watan Fabrairun shekarar 2023 Neymar ya sanya hannu a kwantaragin a wannan kwangilar tsakaninsa da club ɗin Al Hilal kan kuɗi miliyon 100 na euro. To a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, Al Hilal ta yi wa Neymar fatan samun nasara a duk inda zai je ya buga ƙwallo. To a gasar ƙwallon hannu ta duniya wato handball, a wannan Talatar 28 Masar da Faransa za su kece raini da misalin ƙarfe 6 agogon Faransa ne, wataƙila kuma
daidai da agogon
sosai ma a matakin kwata final. Kasan karon batta ne da za a yi tsakanin tawagar Faransa wadda ta yi nasarar doke dukkanin abokan karawarta a wasanni 10 da ta yi, da ita da Masar wadda ta yi wato cikin daga wasanni takwas da ta buga ɗaya kawai abba ta yi nasara ba. Kaga karan batta ne.
Kowa yana kan ganiya.
Wato Faransa ta ɗauki dukkanin abokan karawarta,
ita kuma ta doke bakwai daga cikin.
To sai dai abin da za a riƙe a nan a tarihi fa ya nuna cewa wato a karawa 12 da aka yi tsakanin wato Masar da Faransa, a dukkan waɗannan wasannin Faransa ce ke galaba kan Masar.
To wataƙila ko za su dage su ga ko bana sun ta canza zani ko hakan ba za ta yi ba.
'Yar wasan damben Ingila amma kuma 'yar asalin ƙasar Kamaru Cindy Ngamba, kasan wannan 'yar wasar mun sha batunta musamman lokacin da ka je Paris a gasar cin kofin gasar bazara na Olympics. Kasan ita Cindy Ngamba 'yar asalin Kamaru ce amma kuma 'yar gudun hijira ce a Ingila.
Haka.
To yanzu labarin da ya shigo shine tana shirin shiga sahun ƙwararrun 'yan wasan dambe a Ingila, watanni bayan ta yi nasara lashe kyauta a gasar Olympics.
Kasan ita ta wakilci dama tawagar 'yan ta 'yan gudun hijira
gudun hijira na duniya, kuma ita ce mace ta farko da ta lashe wannan a matsayin ta 'yan gudun hijira.
lambar Haka, tun bayan da aka kirkire wannan tawaga a shekarar 2014.
Ta 'yan gudun hijira ba.
To muna godiya Umar Sani.